Ashe ke ce nake ta jira ki shigo rayuwata tun lokacin da nake jariri. Don kuwa ke ce aka ce da zuwa na duniya sai da na kira sunanki. Kenan yanzu ne ƙaddarar haɗuwarmu, amma tun farkon rayuwa muna tare. Soyayyarki ta kama ni har sai da ni ɗin na zama ni a kamanni irin na kaɗan daga kyawunki. Na san ba za ki fahimci zancen ba, haka nan ni ma ba na fahimtar irin adadin ƙaunar da nake miki. Ranar farko da na fara sanya idanuna a kanki, ranar ta zama tamkar ranar da aka ɗaura aurenmu. Ina ta farin ciki cikin shauƙi, murna da annashuwa, musamman da na ga kwalliyarki da ta wuce hasken da yake haskaka dukkan matan duniya. Samunki gata ne, samunki ya fi nishaɗi nishaɗi, samunki nutsuwa ce, samunki kwanciyar hankali ne. Idan kika furta "Ina son ka Mu'azzam", sai na ji kamar ba ma zan iya faɗa ba. Da ni da zuciyata mun rasa gane ke ta wace a tsakaninmu. Ki yi murmushi mana, don murmushin nan yana wanke min damuwa. Ki ji daɗinki, don jin daɗinki shi ma ba zan iya faɗin yadda yake a tare da ni ba, sabida ya fi komai komai. Don Allah ki kalle ni mana, sweetheart. Wallahi kin gama haɗuwa. Kin cika, kin wuce sarautar mata. Ki bani gurin zama in zauna domin in sanya ki farin ciki kuma in miki dukkan abin da kike so, ko da hakan ni ba na so.